Da kuma iko na samun rayuwa da kuma samun halartar wannan wuri mai albarka domin mu zo mu shaida wani abu da Allah ya ba ƙannanmu, 'ya'yanmu, ɗalibanmu, jikokinmu ta hanyar zuwa makaranta lokaci bayan lokaci suka fara koyon Alkur'ani a hankali a hankali har suka iya karanta shi daga Fatiha zuwa Nasi ta hanyar shaidu na malamansu da shugabannin makarantunsu. Muna addu'a Ubangiji Allah ya sanya mu wannan karatun albarka. Ubangiji Allah ya sanya mu wannan makaranta albarka. Allah kuma ya sanya mu ɗaliban albarka. Dukkan waɗanda suka yi sanadi tun daga iyaye da malamai da shugabannin wannan makarantar har yaran da suka iya karatun Alkur'ani, Allah ya sa a yi tarayya a cikin lada. Ni ba malami ba ne, ko shakka babu, kuma ba tawadu'u ba ne. Ni ɗalibin su Malam Abdullahi ne, kuma an umarce ni da in zo in gabatar da jawabi ko nasiha. Nasiha ta ta farko zuwa gare mu ne ga baki ɗaya al'ummar musulmai. Mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Idan an ce ka ji tsoron Allah, ba rena ka aka yi ba, ba cin mutuncinka aka yi ba, ana son ka ne aka ce ka ji tsoron Allah. Idan an ce jin tsoron Allah shine taka tsantsan wajen bin dokokin Allah, ƙoƙarin yin abin da Allah ya ce a yi, ƙoƙarin nisantar abin da Allah ya hana, wannan shine ake nufi da tsoron Allah. Kamar dai mutumin da ya shiga cikin ƙaya ko hanya mai ƙaya ko hanya mai ƙusa ko hanya mai kwalba, in ya taka ƙafa ɗaya, taka tsantsan yake wajen ɗora ƙafa ta biyu. To wannan shine abin da nake son na isar muku. Kowa ya tsoron Allah, kowa ya tsoron Allah. Kowa na ganin abubuwan da ke faruwa a duniyar yau. Kowa na ji, da yaro ƙarami da babba da mace da ke cikin ɗaki ba ta fitowa sai in larura ya sa ta fito, da malami da jahili, yana ganin abin da ke faruwa a arewacin Najeriya, yana jin abin da ke faruwa a arewacin Najeriya. Abin da kaɗai zai kawo mana sauƙi, ya kawo mana mafita, ya kawo mana ɗoki, mu samu sauƙi, shine tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, shine kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya faɗa a cikin Suratul Araf, ya ce: "Walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Allah ya ce da a ce mutanen gari ko mutanen ƙasa ko mutanen jiha ko mutanen local government ko mutanen anguwa sun yi imani da Allah, hakikanin imani da Allah, sun yadda da rukunan imanin nan guda shida, wattaqau, za su yi takawa su kiyaye dokokin Allah, Allah ya ce lafatahna alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu ƙofofin albarka daga sama. Walakin kazzabu, sai dai mutane sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata Allah ta hanyar magana ko ta hanyar aiki. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su sakamakon abin da suka aikata. Kai ka ce wannan magana da ni da ke da mu da mutanen Najeriya ake. Ko shakka babu, in muna son mu samu mafita a cikin komai, to mu kiyaye Allah. Allah ba abokin wasa ba ne, ba a wasa da Allah a gama lafiya. Mu kiyaye dokokin Allah. Yanzu ga shi littafin Allah ake ƙoƙarin a yaye wasu ɗalibai suka iya karatu shi. To mu da muka yi karatu, mu ɗalibai, ya kamata a ce a ga canji daga ke da kika sauke Alkur'ani da wadda yanzu ta fara zuwa makaranta, daga ke da kika sauke Alkur'ani da wadda ba ta zuwa makaranta, daga kai da ka sauke Alkur'ani da yaron da ke yawo a cikin anguwa. Bai kamata ba, bai dace ba, ba daidai ba ne ga wanda sauke Alkur'ani a ji shi yana cece kuce ko yana faɗin magana ga wanda ya girme shi, babansa, ballantana uwarsa, ko wanda yake shugaba, ko wanda yake babba a anguwa ko a layi. Kai a matsayinka na ɗalibin da ka sauke Alkur'ani, a same ka da tawadu'u, a same ka da biyayya. Biyayyan da kake ma malamanka a da yanzu ya linka, biyayyan da kake ma iyayenka a da yanzu ya ƙaru. To wannan shine Alkur'ani zai maka amfani, zaka ci moriyar Alkur'ani. Iyaye da Allah ya ba mu jagoranci na 'ya'ya, Kar mu ci amanar 'ya'yanmu, kar mu tozarta amanar 'ya'yanmu ta hanyar ƙyale su da zuba musu ido. Kowa ya san ƙalubalen da ke cikin haihuwar yara a yanzu, ba yara maza ba, har yara mata. To wa'yansu yana bayuwa ne daga abin da iyaye suka yi. Ku ɗauki nauyin 'ya'yanku. Ba wanda zai ɗauka maka nauyin 'ya'yanka in sun kai dozin 10 sai kai. Kai za ka ɗauki nauyin abinka, ka kai su su yi karatu na zamani, su yi karatun addini, karatun zamani domin su koyi sana'a, karatun addini domin su san ya za su bauta ma Allahnsu. Ba yadda za a yi mutum ya zan nagari in bai karatu, ƙarya ne. Ba yadda za a yi ka sanya ma ɗanka son duniya kaɗai ya amfana da kai, ba zai amfana da kai ba ko a nan duniya. Sai ka yi ƙoƙari ka samu tsoron Allah, sai ka yi ƙoƙari ka samu sai kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya taimake ka, sai Allah ya taimake shi, sai ya zama nagari. Idan muka yi haka, za mu gina society. Gwamnoni, ko in ce shugabanni da jagororinmu, suna buƙatar taimakonmu. Mu taimake su da addu'a, ko Allah zai sa a samu sauƙi. Mu taimaka ma kanmu, ko Allah zai kawo mana sauƙi. Malamai, ku yi hankuri da wannan da'awar. Duk abin da za ku fuskanta a cikinta, kada ya sa ku daina. Ana samun malamai suna resigning daga karantar da Alkur'ani, ko su bar garin da suke su koma inda za su samu kuɗi. Shi kuɗi da mulki da kujera da mota da duk abin da ka samu a duniya, tun kana cikin cikin mahaifiyarka Allah ya riga hukunta maka. Kai haƙuri, ka zama bawan mutane, kai kuma Allah zai kawo maka ɗoki. Kai haƙuri, mutane su samu amfaninka, za ka zama to ka bar abin da za a yi ta maka addu'a cikin kabarinka. Kar ka damu da wanda ya tashi koma wata jiha don ya samu kuɗi, ya bar islamiyya, islamiyya ta mutu, sai ya dawo yana da na sani, ko tun a nan duniya ko kuma in ya mutu. Ku dage, duk abin da kuka rasa za ku same shi in dai na duniya ne. Duk abin da kuke ganin wani ya samu, Allah ya muku fiye da nashi. Duk abin da kuke ganin wani ya samu, Allah ya yi muku fiye da nashi. Wallahi, ka zamanto mai karantar da Alkur'ani, ba wanda ke ka. Hadisi ne na Uthman dan Affan. Uthman dan Affan, sahabin manzon Allah, khalifa na uku, ya ce manzon Allah ce: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Mafi alkhairin ku duk duniya ba wanda ya kai wanda ke karanta da Alkur'ani. Kaga mai karantawa islamiyya ya fi kowa matsayi. Kar ka damu dan ba a baka matsayin ba, ka fi kowa matsayin a wajen Allah. Magabata, saboda wannan hadisin, har mutum ya makance amma yana karantar da Alkur'ani. Ya ce ba abin da yasa nake tsaya wurin wannan karatun face wannan hadisin: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Muna fatan abin da na faɗa, na san na yi kurakurai, saboda mi ba wurina ba ne, ba a ma sanar da ni zan yi nasihan ba. Saboda haka kuskuren da muka yi, Allah ya gafarta mana. Addu'an da muke, wannan makaranta Allah ya kara mata ɗaukaka, ya kara mata albarka. Malamai da suke ƙoƙari, Allah ya ba su sabati. Shugabannin makaranta, Allah ya taimake ku, ya tallafa muku. Ɗaliban, Allah ya musu albarka. Duk wanda ya zo wannan wurin, buƙatar ta alkhairi Allah ya biya masa. Abin da yake tsoro Allah ya amintar da shi. Jihar mu ta Neja, arewacin Najeriya, Najeriya gaba ɗaya, Afirka gaba ɗaya, muna cikin tashin hankali. Ubangiji Allah, kai ne mai tausayin bayi. Allah ka tausaya mana albarkacin wa'annan yaran suka yi karatu littafin ka. Allah ka mana sauƙi, ka mana aminci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.